Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A mataki na jiha, ƙarƙashin shugabanninmu na jiha, musamman shugaba Malam Hayatu Bambali da shugaban malamai Malam Muhammad Awal Mai Gaskiya, muna roƙon Allah ya ƙara musu jagoranci, ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Wannan aiki da suke ma addini shekara da shekaru, Allah ya sanya a mizanin kyawawan ayyukansu na alkhairi da mu baki ɗaya. Kamar yadda shugaba ya faɗa, wa'azi ne da ya rikide daga wa'azin jiha ya koma wa'azi na ƙasa, domin muna tare da wato ainihin National MC na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shahararren malamin nan wanda i nisa wajen koyar da mutane tauhidi. Inda za ka ga Malam Abdulbasir yana wa'azi, zai wahala baka ga yana maganar tauhidi ba. Sannan ga manya-manyan ofisoshi a mataki na national. Wannan yasa dole a matsayinmu na yara 'yan detachment sai mun gyara harsunan mu domin kan wato ainihin mu wuce gona da iri. To amma alhamdulillah, babban malami da ya fara da muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mai da alkhairi. Tsakani da Allah, dole mu gode ma Allah a ni'imar da Allah ya yi mana a wannan ƙasa da kuma wato ainihin matsayin da mu tsinci kanmu a yau a mataki na sunna da kuma addini a wannan ƙasa. Babu shakka, duk wanda ke bibiyar abubuwan da suke tafiya a zamani da kuma da Najeriya a yanzu, an riga an yi fitila, an kuma haska, an riga an gane kuma an tantance. Kowa ya gani a yau akwai masu ƙarya da da'awar son Annabi, akwai kuma wato ainihin haƙiƙanin masoya Annabi na gaskiya. Ahalus sunna, 'yan izala, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Kowa ya gani, duk lokacin da za ka samu wasu sun yi maganganu marasa kyawu ko kuma sun taɓa abin da ya shafi janabin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahalus sunna su ne suke fitowa ba dare ba rana wajen bawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, da bawa addinin Musulunci kariya, da bawa janabin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Da yawan 'yan bida'a, idan kaga an taɓa addini suna magana, to idan ka bi maganar za ka samu asali ba addini, ba Allah ko manzon Allah a taɓa ba. A'a, an taɓa wani shehi ne, an taɓa wani waliyi ne nasu, an taɓa wani da suke ganin girmansa ne wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba. To a lokacin suke da dama da kuma kumfar magana. Amma in dai kaga ahlus sunna suna magana, suna tada jijiyar wuya, to in ka bibiya za ka samu wato ainihin an taɓa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ya karanta yanzu a wannan zama, Allah ya faɗa game da waɗanda suke cutar da Allah da cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu."
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu", lalle waɗanda suke cutar da Allah kuma suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya la'ance su. Haƙiƙa ya ku bayin Allah, yana daga cikin cutar da Allah da kuma cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin a samu wato ainihin wasu suna fitowa suna faɗan maganganu da ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, na ce an haska, kowa ya gani a cikin 'yan kwanukan nan, wani kafiri, wani arne, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Musulunci, da ya fito ya zagi Allah, ya zagi Alƙur'ani, ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya gani a mimbarorin Juma'a da masallatai da gurare da ake gabatar da muhadara, irin yadda ahalus sunna suka fito suna ba wa addini kariya, suna ba wa Allah kariya, suna ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, a daidai lokacin da Da yawan 'yan biɗa a ƙasar nan sun ja baki sun yi shiru, domin manzon Allah ɗin kawai a taɓa a gurin su, tunda ba a haɗa da shehunai ba, ba su da buƙatar su yi magana. Wannan ita ce haƙiƙanin abin da zai nuna maka da'awar da Ahlus sunna su daɗe suna yi cewa su ne masoya Annabi Muhammad. Kuma son Annabi ba magana ce ta faɗa a baki ba, magana ce ta aiki. Shi sa Allah ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum."
الله فاتبعوني يحببكم الله.
Na'am.
فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "In kuntum tuhibbuna Allah", in kun kasance kuna son Allah da gaske ne, kun yadda da musulunci, kun yadda da Allah, kun yadda da kaɗaituwarsa a matsayin abin bauta, Allah ya ce: "Fattabi'uni", to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya yadda masoyin Allah ne kuma yana son Allah da gaske, to alama babbar da take nuna da gaske ne abin da yake da'awa shine ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku bayin Allah, wannan gaba a daidai wannan lokaci muna ƙara jaddada ma duniya ta shaida kuma ta gamsu da muna kuma ƙara tabbatar wa Allahu subhanahu wa ta'ala irin ƙaunarmu da soyayyarmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fifita ta sama da duk wani abu da mu mallaka a duniya, sama da koma meye, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Umar, ya Rasulallah, ina son ka, ina ƙaunar ka a rayuwata sama da duk abin da na mallaka in ban da rayuwata." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Umar ya ce: "Har yanzu baka yi imani ba ya Umar, har yanzu da sauranka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ba za ka zama mai cikakken imani ba sai ka so ni, ka fifita ni sama da yadda kake son kanka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da manzon Allah: "A yanzu ya Rasulallah, na gane yadda karatun yake. Ina son ka, ina ƙaunar ka, ina begenka sama da yadda nake son kaina ya Rasulallah." Manzo Allah ya ce: "Al'ana ya Umar, yanzu ne ka zama mai imani, yanzu ne imaninka ya cika, yanzu ne imaninka ya kai geji." Don haka ya ku Ahlus sunna, ya ku yan izala, ba za ka zama mai cikakken imani ba sai ka fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da dukiyarka, sama da 'ya'yanka, sama da duk abin da ka mallaka. Sai ka ji cewa za ka iya ba da rayuwarka, za ka iya ba da dukiyarka don addinin Allah, don soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa muke ƙara jaddadawa da ƙara nanatawa da ƙara maimaitawa a duk duniya, kowane musulmi da kowane kirista ya ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani jallayi ne da ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma ba za mu ƙara mu yadda ba ga duk wani da yake da wasa, ko ta hanyar kalma ko ta hanyar aiki, ya riƙa taɓa mutuncin manzon Allah ko ya riƙa taɓa janabin manzon Allah. Ba za mu yadda ba, domin mun gani a Ƙur'ani Allahu subhanahu wa ta'ala ya girmama manzon Allah, ya darajta shi, ya ba shi matsayi sama da matsayin da ya ba mu kowace halitta a doron duniyan nan. Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan halittun da Allah ya yi a doron duniya baki ɗaya. Allah ya fifita daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hatta annabawan duk da Allah ya yi dukkaninsu. Allah ya fifita matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan su baki ɗaya. Annabi Muhammad shine cikamakon su, shine shugaban su, shine jagoran annabawa baki ɗaya. Shi yasa Allah ko kiran sunan shi baya yi. Idan zai yi magana da shi sai dai ya ce: "Ya ayyuhar rasulu." Arama, "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik."
أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Wani gun ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina."
اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Wani gun: "Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim."
جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Wani gurin sai Allah ya ce: "Ya ayyuhal muzammil."
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Na'am.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Wani gurin sai Allah ya ce ya ayyuhal muddathir.
أيها المدثر. قم فأنذر. وربك فكبر. وثيابك فطهر.
Wani gun Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka.
لم تحرم ما أحل الله لك.
Wani gun ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna.
إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Wani gurin idan Allah zai kira Annabi Muhammad ko zai ba da labari, sai ya yi amfani da kaful mukhataba, sai ya ce wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam.
وإبراهيم.
Aha, na'am.
وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Wani gu ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka sallallahu alaihi wa sallam.
والذي أوحينا إليك. والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم.
Wa Musa wa Isa.
وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Ya ishe ka alaramma. Wannan yasa mu ahlus sunna wal jama'a da muke koyi da Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mu gani Allah yana kiran manzon Allah ya ce ya Muhammad ba, ba mu gani a Qur'ani ba. In ka ji ya Muhammad, sai gurin yan bid'a. In ka ji ya Muhammadu ko dan Aminatu suna kiran shi gaya da sunan mamansa, sai mawaka, makiɗa, yan iska, yan bid'a, makiya Allah, makiya manzon Allah. Ba mu ga wannan ba. Shi yasa mu abin da mu koya a Qur'ani da sunnar Manzon Allah shine girmama shi, mutunta shi, karrama shi da ba shi matsayi. Shi yasa in Allah zai kira shi, sai ya kira shi da wani suna da a cikin sunan akwai girmamawa, akwai sakayawa, akwai alkunya da kimantawa da daratawa a ciki. Allah baya kiran sunansa. Ka kalle ka zagaya Qur'ani kaf, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda Allah zai iya kiran sunan shi kai tsaye. Amma Allah duk Qur'ani babu inda Allah ya faɗa ya fara ya taɓa kiran annabi da Muhammad ya ce ya Muhammad. Duk Qur'ani babu, saboda yadda Allah ke kimanta suna da daraja na Annabi Muhammad da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ga duk matsayin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah in ya tashi kiran shi kai tsaye yake cewa ya Ibrahimu a'rid an hadha.
أعرض عن هذا.
Ka kalli matsayin Annabi Nuhu, Allah ya kai tsaye yake kiran shi ya ce ya Nuhu.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات
Ka kalli matsayin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, haka Allah yake cewa ya Musa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي.
Ka kalli irin matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, haka Allah yake cewa ya Isa.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Wannan yasa ya ku bayin Allah, mun koyi girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin matsayinsa da darajarsa, kamar yadda Alkur'ani ya koyar da mu da yadda sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koyar da mu. Ya ku bayin Allah, bari in ba ku labari wani abu da zai kayatar da kai. Kalli matsayi irin na Sayyidina Abubakar, kalli matsayi irin na Sayyidina Umar. Wata rana suna zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tattaunawa. Abubakar yana magana, Umar yana magana, Umar yana magana, Abubakar yana mayarwa, amma suna ɗaga sauti, suna ɗaga muryarsu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce je ka gaya musu ba a ɗaga murya gaban manzon Allah. In kana gaban manzon Allah, dole ka koyi hatta ladabi na magana. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
Arama.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط
أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Sai ga Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibrilu ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum, ku daina daga sautinku, ku daina daga muryarku, fauka sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuna gaban manzon Allah amma kuna cece ku ce, kuna musu, kuna tattaunawa, har muryar ku tana ɗagawa sama da ta manzon Allah. Allah maɗaukaki suke ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Sannan ku daina bayyanar da maganganunku kamar kuna magana da sashinku a junanku. In kuna gaban manzon Allah, dole ku sani akwai ladabi da tarbiyya da tsari da yadda ya kamata ku yi magana a gabansa. In ba ku gyara ba, Allah ya ce an tahabata a'malukum, Allah zai yayi kusa ya bata, ya ruguza ayyukanku baki ɗaya, wa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Aikin suwa Allah yake magana zai bata yanzu? Aikin Sayyidina Abubakar da Umar. Ina gani ko kai? Duk wanda bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda bai fifita manzon Allah a rayuwarsa saboda ta kowa ba, na rantse muku da Allah, duk aikin da isi Allah maɗaukakin sarki ya rusa shi. Wai me yasa a ƙasar nan 'yan bida'a, me yasa shehunnansu suka fi karewa ba manzon Allah ba? Me yasa sai a taba manzon Allah ku yi shiru, amma in an taba shehunku ko shehunnanku ku fito ku yi ta surutu, ku yi ta habaici, ku yi ta zage-zage, amma in an taba manzon Allah, kai ba ma wannan ba. A Najeriya kafin ka samu, in ba irin waɗannan arnakun da ake samu ba, wani ya yi wata magana ta rashin ladabi a Najeriya, kafin ka samu a kowanne guri sai ka samu ya fito daga bakunan 'yan bida'a ne. Domin su a aƙidarsu waɗannan shehunan nasu, wasu su suna da darajojin da sun ma wuce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙasar nan an yi wanda ya ce zai taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shehunsa. An yi ko ba a yi ba? A cikin me yake ko a cikinsu? Sun yi ladabtar da shi? Kun ji sun fito sun mai raddi? A ƙasar nan an yi wanda ya ce, wato ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaton raƙumi, ya ce idan ka yi mafarki kaga ƙaton raƙumi da daddare, ya ce wa ka gani? Wai ya ce manzon Allah ne. Mu ce ƙarya kake, wallahi shehu gari a gani, wallahi shehu ne raƙumi ba annabi ba. A cikin mu suke ko a cikin su? A ƙasar nan a cikin su an samu wanda ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da algurabu, hankaka. An samu ko ba a samu ba? Sun goyi bayan shi ko ba su goyi bayansa ba? A takbir! An riga an haska, an yi fitila. Shi yasa irin kalmomin da da suke jifan 'yan izala da ahalus sunna a ƙasar nan a yau, wallahi ba sa iya yi. Jiya na je gurin wani babban mutum, ba musulmi ba ne, amma ya yi zama a arewa. Sai aka ce mai wannan ai malami ne daga cikin malaman addinin musulunci. Sai ce izala ko ɗariƙa? Sai aka ce mai izala. Yana zaune sai ya tashi ya ce good. Sai ya ce ai manyan mutane kenan. Sai ya ce ai sun fi taka tsantsan kuma sun fi gaskiya. Kirista ne, arne fa, amma wai ya san izala ita ce. A takbir! Sunna ta leƙa ko ina jama'a. Don haka abokanan zamanmu wanda ƙasa ta haɗa mu, waɗanda ba musulmi ba, waɗannan kiristoci, an samu wasu masu tunani da hankali waɗanda bayan waɗannan da suka fito suka yi maganganu Sun fito sun nuna rashin goyon bayan su, kuma sun ja musu kunne. To muna godiya, kuma abin da muke ba su saƙo, duk wani Kirista ya sani addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne, addini ne da yake karantar da zaman lafiya. Shi yasa hatta a masallacin nan an taba zuwa aka yi mana harbe-harbe, aka kashe mana mutane, amma ba mu je mun ɗau fansa ba, ba mu je mun ɗaura ramuwar gayya ba, ba mu je mun kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Addinin mu bai yadda ka ɗau ramuwar gayya akan wanda bai maka laifi ba. Don haka ku ja ma al'ummar ku kunne, ba yadda za a yi a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu bari. Ku gaya wa mutanenku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani mutum ne da musulmi suke girmamawa, mafi girma a wajensu. Allah ne kaɗai yake gaba da manzon Allah. Wannan yasa ba ma yadda ga duk wanda zai yi batanci, ko a cikinmu yake ko a wajenmu yake, hukuncinsa kisa ne. Wannan duka mazahibin namu, duka aƙidu namu sun yarda cewa duk wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa ne, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. Da haka Allah ya hana mu zagin addinin waɗanda ba mu ba. Allah ya hana mu mu zagi Allahn waɗanda ba mu ba, ba don komai ba, don kare tsari da kuma namu Allah ɗin.
الذين يدعون من دون الله.
Da kyau alaramma.
فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Wannan yasa addinin mu bai yadda ka zagi Jesus ba, addinin mu bai yadda ka zagi gunki ba. In mutum yana bautar rana, addinin mu bai yadda ka zagan mai rana ba. In mutum yana bautar shanu, addinin mu bai yadda ka zagan mai shanu ba. In mutum na duk abin da mutum yake bauta, addinin mu bai yadda ka zagi abin bautarsa ba. Me ya dalili? Saboda in ka zagi abin da yake bauta, fa yasubbullaha, zai dawo irama zagin akan Allah. Da haka addinin mu bai yadda a zagi abin bautar waɗanda ba Allah ba, ba don komai ba, don mu kare kima da mutuncin Allah mu da addinin mu. Da haka ya ku bayin Allah, ya ku al'ummar Najeriya, ya ku shugabannin Najeriya, ya ku kiristocin Najeriya, ya ku musulmin Najeriya, ku sani ba za mu ci gaba da yadda ana zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna ji muna gani ba. Wallahi ba za mu iya yadda da wannan a rayuwar mu ba. Da haka abin da muke so, kowa ya kiyaye, a zauna lafiya. Abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa'azi yanzu aka fara. A takbir.